Cewa ka fada cikin tarkon shaidan. Allah maɗaukaki na gaya mana cikin Alƙur'ani, yana cewa muminai idan suka fada cikin tarkon shaidan suka gane, to suna maza maza su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa shaidan, ba wanda shaidan yake so irin jahili. Ya same ka baka karatu, sai wanda aka yi da kai, to ai ba za ka ba shi wahala ba. Shi sa daga cikin abubuwan da suke yi shine su hana mutane yin karatu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna zamani na nan zuwa inda jahilci zai aiki. Wannan zamanin sai mu ce mun shigo cikinsa. A yanzu jahili baya jin kunyan ya zama jahili. Yanzu abin da ake jin kunya shine a ce ba a da wadata, ba a da kuɗi, to shine zai dame ka. Za ka yi wuni guda kana neman kuɗi, amma ba za ka yi minti 30 kana neman ilimi ba. Haka ake rayuwa, haka ake mutuwa. An hutar da shaidan, an rage masa aiki. Daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum, su nuna mutum ba musulmin kirki ba ne, malamai sun kawo abubuwa guda 10. Na 10 daga cikinsu shine wannan: mutum ya watsar da ilimi, ba ruwan shi da malamai, babu ruwan shi da tambaya, duk abin da zai da ka zai yi. To wannan kusan da shi da wanda ba musulmi ba bambancin su bayi da yawa. Bai san irin sallar da zai a karɓa ba, bai san irin azumin da zai a karɓa ba, ba yi da malami, ba yi da makaranta, ba inda yake tambayar daidai da rashin daidai. To an hutar da shaidan, an rage masa aiki. Muna roƙon Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya kare mu. Daga cikin abubuwan da suka zo a cikin huɗuba na matakai ko kuma makircin shaidan ga 'yan adam, na farko shine lalata musu addini. Lalata musu addini. Da addini ake shiga gidan aljanna. To shaidan ya ɗauki takidan lalata ma 'yan adam addini, da inda ba za su yi addini ba zai raɓar da su ga gidan aljanna ba ma. Ubangiji maɗaukaki kuma ya halicce mu ne domin mu bauta masa, kamar da yake faɗa a cikin suratul Zariyat, ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci mutane da aljannu ba sai don su bauta mishi. Kuma Allah ya ce dukkan wata al'umma ya aiko mata da annabi domin ya zo ya gaya musu, ya koya musu yadda za su bauta ma Allah ɗin, ya gaya musu halal da haram. Annabawa sun zo sun tafi, sun gama zuwa, sun isar da saƙo, sun koyar da addini. Saboda haka babu uzuri da mutum zai gabatar a wajen Allah. Allah ya kafa mana uzuri guda biyu na cewa ba za a ba mu dama mu kare kanmu da wani abu ba. Na farko ya ce ya ba mu lokaci. Na biyu ya aiko da annabawa. Aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Kayan gama ai. In da wani abu guda biyu ya samu, ba ka yi kuma dace ba, to mutum bai da bakin magana. Lokaci an ba mu mutum, annabawa kuma sun zo, saboda haka babu wani abu da za a yi mutum kuma. To isa shaidan ya tsaya tsayin daka ya ga ya lalata ma ɗan adam addini, kasu bauta ma Allah, su yi kafirci, su ki bauta ma Allah gaba ɗaya. Shi sa kamar da muka ji a baya, abin da duniya ta kista a yau, ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam a duniya sun kai biliyon 8.
Amma duniya ta yarda da cewa biliyan 6 duk ba sa bauta ma Allah. Shedan ya samu ta'adi, ya samu nasara ko bai samu ba? A cikin biliyan 8 ya yi gaba da biliyan 6. Wannan ba zai ɓata lokaci a kansu ba. Su kuma sauran biliyan 2 da suka rage, ya zo ya kasa su kashi 73. Kashi ɗaya ne kaɗai aka bar su akan asalin addini, asalin abin da Annabi sun sama ya zo da shi, suke koyi da shi, suke bin sawunsa. Amma kashi 72 suna da waɗansu tsare-tsare irin nasu na kansu. Saboda haka shaiɗan ya yi ta'adi ba kaɗan ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa a ranar lahira Allah zai gaya ma Annabi Adamu alaihi salam cewa ga ta'adin da Iblis ya yi maka a cikin 'ya'yanka. A duk cikin mutum 1,000, mutum ɗaya ne tsallake. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Shaiɗan ya tafi da mutum 999, guda ɗaya ne ya tsira. Yanzu idan ka shiga aljanna, Allah ya shigar da mu aljanna, kowane mutum ɗaya shiga aljanna, da akwai 999 kuma da za su tafi wuta. Saboda haka ba ƙaramin ta'adi yayi ba. Allah maɗaukaki ya kuɓutar da mu. Sannan kashi na biyu su ne masu haɗa Allah da wani. Waɗannan kashi ɗayan na farko ba sa bauta ma Allah ne gaba ɗaya. Kashi na biyu kuma su ne masu bauta ma Allah suna haɗa shi da wani. Shi kuma Allah baya yarda idan ba bauta masa shi kaɗai ba, ba zai karɓa ba. Duk abin da mutum da yi saboda Allah shi kaɗai ba, ko sadaka ce, Allah ba zai karɓa ba. Ka'idan karɓan aiki a musulunci daman guda uku ne. Na ɗaya shine zamanto sa ka aka yi, Allah ne ya ce ka yi, ba karambani ba. Manzala sama ne ya koya maka ya ce ka yi, wannan shine aikin da Allah yake so. To in ba shi kai ba, ka ɓata tafiyar tun farko. Na biyu, ka je ka koyo, a koya maka yadda ake yi. Ba a yin aikin Allah da ka, sai ka je ka koyo. Na uku, a same ka kayi domin Allah shi kaɗai. To duk aikin da ka yi ba don Allah shi kaɗai ba, to za a bar maka kayanka. Allah maɗaukaki yana faɗa cikin Suratul Nisa'i: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah shi baya yafewa mutum ya haɗa shi da wani abu ya bauta masa tare. Allah shi baya yarda da wannan. In za ka bauta ma Allah, ka bauta masa shi kaɗai. In za ka bauta ma wani, to shi Allah ya haƙura, ya barka da wancan ɗin. Saboda haka ‘yan uwa, wannan shine abu na biyu. Waɗanda suke bauta ma Allah shi kaɗai, ba sa haɗa shi da kowa, to ba su da yawa a cikin al'umma. Saboda haka wannan ɓangaren shaiɗan ya kwasa kaso mai yawa. Da yawa za ka samu musulmi yana sallah, yana bauta ma Allah, amma kuma yana haɗa Allah da wani, yana ɗaukan siffofin Allah yana ba ma wani, yana ɗaukan haƙƙin Allah yana ba ma wani. A cikin hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata nan yana tare da sahabin shi Mu'az, sai su ya Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Domin wannan shi fi komai muhimmanci a rayuwanka na musulmi.
Ka san haƙƙin Allah a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi masa haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta ma Allah, kada su haɗa shi da kowa, kada su haɗa shi da komai. Bauta ma Allah shi kadai, wannan shine haƙƙin Allah akan mutum. Wanda ya haka ya sauke haƙƙin Allah, ya ba shi haƙƙinsa. Shi kuma Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala, idan ka ba shi haƙƙinsa, to shi kuma sai shi ba zai maka azaba ba. Manzo Allah sai da Ma'azu, idan mutum ba ma Allah haƙƙinsa, to shi ma Allah zai ba ma mutum haƙƙinsa. Haƙƙin mutum kuma shine Allah ba zai masa azaba ba. Yau idan ka samu kanka a cikin rahama, to ka ba ma Allah haƙƙinsa ne, shi ma baka naka. Yau idan mutum ya samu kansa a cikin azaba, to ya tauye ma Allah haƙƙinsa ne, Allah ya hukunta shi. To saboda haka mu yi ƙoƙarin mu san wannan. Daga cikin manyan haƙoƙon Allah subhanahu wata'ala shine kada a bauta ma kowa sai shi, kada a nemi taimako a gurin kowa sai shi. Shi sa aka sanya mana ita a cikin tsayuwarmu a gaban Allah, mu tabbatar masa kafin a ci gaba da magana. Idan ka tsaya gaban Allah ka ce Allahu Akbar, Allah kai ne mai girma, kai gaishe gaishenka, alhamdulillahi rabbil alamin, ka ci gaba da tafiya, Allah dai na jinka. Sai idan ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ba zan bauta ma kowa ba sai kai, ba zan nemi taimakon kowa ba sai a wajen kowa ba sai wajenka. Sai irin ka ake so a yi, to ne damuwarka? Inda za ka tsare ma Allah haƙƙinsa, to kai kuwa duk damuwarka Allah zai warware maka. Sai ka faɗi damuwarka mafi girma shine ka shiga gidan aljanna. A nuna maka hanyar da za ka bi ka shiga gidan aljanna. Za ka shiga, ka faɗi buƙatarka, tun da ka ce ka tsare ma Allah haƙƙinsa, to faɗi buƙatarka. Yanzu ka cancanta ka yi addu'a, ka roƙi Allah ya saurare ka. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ga abin da nake so, ka ɗora ni a kan hanya tiryan tiryan, an kauce ma 72 ɗin nan da shaiɗan ya samu nasara a kansu.